Ko me yasa a duk lokacin da ranar Hausa ta zagayo, mutane sukan damu da kawo karin magana a fejinsu? Ku ba mu amsa a comment section. To ni ma dai na zo muku da karin magana har guda huɗu waɗanda za mu ƙaru da su da Hausa da Turanci. Na farko, familiarity breeds contempt. Familiarity breeds contempt. Wannan da Hausa yana nufin ido wa ka raina. Ido wa ka raina. Shi kuma sai ya ce wanda nake gani kullum. So wannan karin magana yana da alaƙa da when you know somebody too well, you tend to respect the person less. Idan ka san mutum sosai da sosai, to girmama shi yakan yi ƙaranci a wajenka. Shi sa za mu ga har yara sukan yi ƙarancin ko sukan samu ƙarancin girmama iyayensu mata akan iyaye maza. So karin magana na gaba. Cut your coat according to your cloth. Cut your coat according to your cloth. Kada a manta, kada a ce coat, cut, U ɗin nan a ce. Sannan kada a ce cloth, tha sound za mu ji, cloth. Ok, to shi cut your coat according to your cloth yana nufin daidai ruwa daidai tsaki. Daidai ruwa daidai tsaki. A turancin Najeriya wasu sukan ce cut your coat according to your size. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. To karin magana na gaba, the die is cast. The die is cast. Wannan yana nufin bakin alƙalami ya bushe. Wani ya zo zai aikata wani abu, da can bai yi ba sai daga baya. Sai aka ce masa the die is cast. Ana nufin bakin alƙalami ya riga ya bushe. Number four, what goes around comes around. What goes around comes around. Wannan yana nufin komai nisan jifa to an san ƙarasan shi. So thank you so much. Mun gode ranar Hausa.